Assalamu alaikum, barkan ku da masu sauraro, sannun ku da jimurin sake kasancewa da mu a labaran namu ne kuwa. Za ku ji labarin shin wani hali ɗan wasa Victor yake ciki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a bisa baya samun mintunan wasa a ɓangaren Xavi, da kuma shin wani hali ake ciki game da raunin ɗan wasa Pedri da kuma ɗan wasa Frenkie de Jong. Amma za mu fara kawo muku irin sukan da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suka yi wa coach Xavi Hernandez. Amma da Allah dan kafin mu shiga, ka dore kamar liking, kamar subscribing, domin hakan zai ke sa ake sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan wannan channel ɗin. Laifin Xavi ne. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sun nuna ɓacin ransu game da ƙin amfani da ɗan wasa Victor Roque. Hakan ya sa suka mamaye kafafen sada zumunta a yammacin Lahadi domin bayyana takaicinsu ga coach Xavi Hernandez. Hakan na zuwa ne sakamakon yadda mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bai son amfani da ɗan wasa Victor Roque. Ba shakka Barca ta yi alamar dawowa taka leda a cikin 'yan lokaci kaɗan da suka wuce, inda suka yi tattaki zuwa ƙasar Basque domin ganawa a wasar La Liga da ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club. A lokacin da aka gama komai, an tilasta wa Blaugrana yin wani kaso na ganima saboda fafatawar da babu ci. Bayan tashiwa daga wannan wasan, manyan sassan magoya bayan club ɗin sun nuna yatsa kan laifin da ya kai jagorancin shugaban ƙungiyar, wato coach Xavi Hernandez, kamar yadda suka bayyana lamarin cikin fushi kan kin amfani da haziƙin matashin ɗan wasa Victor Roque. Matashin haziƙin ɗan wasa Victor Roque ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a watan Janairu, kuma zuwansa ya nuna alamar samun nasara a ƙoƙarin fafutuka da jajircewa. Samuwarsa a cikin ƙungiya sai kun ga ingancinsa, zafinsa da guje-gujensa da alaman kai hare-hare duk ta dangana da ɗan wasa Victor Roque, domin matashin ɗan wasa ne shi wanda za a iya samun ƙwallo a kodayaushe a kafansa. Amma duk da haka, coach Xavi Hernandez ya ga ɗan wasan ya fi dacewa ya zauna a benci. Ɗan wasan bai buga wasan cin kofin zakarun Turai ba a karawar da Barcelona ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, kana kuma bai samu damar mintuna ba a karawar da Barcelona ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao. Hakan tabbas ya haifar da koma baya ga matashin ɗan wasan ga kuma ƙungiyar. Magoya bayan ƙungiyar sun fito sun nuna takaicin su karra ga coach Xavi Hernandez. Ga bayanan su yadda suka wallafa kamar haka. Barca Universe suka ce, "No minute for Victor Roque today. Xavi has already used all available substitution." Inda ya ce Xavi ya amfani da dukkan 'yan wasa da suka kasance ya samuwa, amma banda dan wasa Victor Roque. "We actually had solid chance to close the gap a little bit further, yet Xavi decided to play Pedri as a winger who ended up being injured. Still bench Victor Roque is honestly can't stand anymore. Just end the season already." Abin da yake nufi, muna da damammaki da yawa, amma Xavi ya ci gaba da yin amfani da ɗan wasa Pedri a matsayin ɗan wasan gaba, wanda daga ƙarshe ya tafi injury, kuma ya ƙara aje ɗan wasa Victor Roque a benci. Maganan gaskiya, Xavi ya ƙarasar da wannan kakar wasan. Sai wanda ya ce, "We badly need a goal. The title race is on the line. We can't afford to drop a single point. Guess what? Victor Roque is still on the bench. This is a war crime from Xavi." Inda ya ce muna mummunar bukatan ƙwallo. Nasaran tana nan har yanzu a mu yi barin maki ba, amma abin da ya faru, an aje dan wasa Victor Roque a benci.
Bai kamata
Wannan laifin yaƙin daga Xavi ne. Inda wannan kuma ya ce, "Why did Lewandowski play the whole game? Victor Roque just start on the bench again. You need to win and you don't make change. Xavi is clueless." Abin da yake nufi, me yasa dan wasa Robert Lewandowski yake buga wasannin gaba ɗaya? Har yanzu dan wasa Victor Roque ya ci gaba da kasancewa a benci. Kana son ka ci wasa amma baka son yin canji. Gaskiya Xavi ba masoyin Barca bane. Wannan kuma yace, "There was no point in playing Raphinha on the left instead of bringing Felix or Victor Roque to exploit the space. Bilbao are living in behind. This is on Xavi." Inda ya ce babu wata fa'ida game da yin amfani da ɗan wasa Raphinha a gefen saman hagu. A madadin haka, me yasa baka sako ɗan wasa Joao Felix ko ɗan wasa Victor Roque ba? Can't wait Xavi leave. He seriously sub on Inigo, Felix and Romeo over when we need a goal. Poor performance overall. He is simply not a good enough coach for Barca. Abin da yake nufi, baran iya jira har Xavi ya tafi ba. Ya mayar da hankali wajen sako dan wasa Inigo, Felix da kuma ɗan wasa Romeo a yayin da kuma Barca take bukatan ƙwallo. A sauƙaƙe yake, Xavi bai dace da kocin Barca ba. Ga na ƙarshe wanda maganansa ya fi dukkanin muhimmanci, inda ya ce, "Bro, you may as well bring Marquez as Aymeric and sack Xavi immediately. How the hell does not either one of Gui or Roque not getting a single minute in this Match. Somehow bringing in fucking Inigo seems like absolute nonsense. I am missing something here. Bro, za ku iya kawo Rafa Marquez a matsayin wucin gadi. Wato Rafa Marquez shine kocin Barca Atlantic, shine kocin su Lamine Yamal kafin Lamine Yamal aka kawo su zuwa babban ƙungiyar farko. Inda ya ce idan aka kawo wannan kocin, sai a kori Xavi nan take. Baya jarraba ɗaya daga cikin Victor Roque ko Marc Guiu. Wayannan 'yan wasan ba su samu mintuna ko ɗaya ba a cikin wannan wasan. Amma duk da haka, ta yaya ka kawo fucking ɗan wasa Inigo Martinez? A halin yanzu da wasan ya kasance asara ne wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanda suka tashi babu ci, kuma ɗan wasa Frenkie de Jong da kuma ɗan wasa Pedri sun tashi da raunuka kafin ma a tafi hutun rabin lokaci. Dan wasa Frenkie de Jong ne ya fara samun rauni lokacin da ake tsaka da minti 26, inda ya samu rauni a idon sawunsa, yayin da aka maye gurbinsa da ɗan wasa Fermin Lopez. Wannan dai shine karo na biyu a kakar wasa ta bana a yayin da ɗan wasa Frenkie de Jong yake fama da rauni a idon sawunsa. Ya yi jinyan watanni 2 a farkon kakar wasa ta bana saboda rauni a idon sawunsa. Daga nan sai shi ma ɗan wasa Pedri ya bi ɗan wasa Frenkie de Jong dab da a tafi hutun rabin lokaci. Dan wasan ya bayyana cewa ya ji rauni a kafarsa a lokacin da yake share ƙwallo, har ma ya iya fita daga filin wasan da kansa, amma hakan ba shi ba ne zai kasance murmurewarsa zai kasance samuwa nan gaba kaɗan. A halin yanzu da rashin 'yan wasan nan biyu zai kasance babban rauni ga ƙungiyar Xavi, musamman ma dab da shirin karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli a wasan kofin zakarin nahiyar Turai zagaye na biyu. A halin yanzu da za a jira a gani me zai wukana dangane da ƙungiyar.
Mun gode da sauraro. Wannan channel ne na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Domin kasancewa ɗaya daga cikin mu shine ka danna liking, ka danna subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawa. Domin hakan ne kawai zai baka damar kasancewa ɗaya daga cikin mu. Da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, za a sanar da kai.